Yallaɓai, barka da aiki.
Barka, Sabo.
Ranka ya daɗe.
Me yake tafe da kai a wannan rana?
Wallahi ranka ya daɗe, wasu 'yan uwana ne suka zo daga can ƙauyenmu. To sun zo yau kimanin kwana 3 kenan. Gabaki ɗaya sun ɓace min, na neme su na rasa, na duba, na duba, yau har kwana na 3 kenan. Yau ranka ya daɗe, yau kwana 3 ban gansu ba, ranka ya daɗe. Shine na duk gurin da ya kamata in je in duba, na duba ban gansu ba. Shine sai na ce to bari in zo in sanar muku. Saboda ku ne idon gari, duk wani abu da zai shigo daga garin nan ya fita akan idon ku yake. Taya ni da neman su, in Allah ya sa an dace. Dai duba mana, ranka ya daɗe, na san in ba ku ɗin ba babu wanda zai mana wannan abu.
Gaskiya. A kamanninsu yake?
Eh, ranka ya daɗe, su biyu ne dai, dukansu da irin falmaran 'yar shara, riga irin marar hannun nan suka shigo da ita da ɗan ƙullin kayansu dai a leda su, amma sun bar mini kayan yana ɗakina can ni inda nake kwana. Yallaɓai. Ɗayan baƙi ne, ɗayan kuma ɗan fari ne haka, ɗan dogo wani sissira ɗan kuma ma haka, haka yake, ranka ya daɗe.
A sa, kamar na so in gansu kuwa.
A ina?
Na ruwanka da inda za mu je?
Amma kai wawa ne ko kai dai ba ne bane wannan.
Anya kai mahaukaci
Anya kuna da gaskiya?
Yanzu shi kai kawai haka kake tafiya.
Ba mu da gaskiyar. Na ruwanka?
Ba mu da gaskiyar, kai abin da za ka yi.
Ka tafi, tafi, rabu da shi mu tafiyan mu.
Mu tafi rabu da gaba ɗaya mutanen garin nan ƙauyawa ne wallahi tallahi. Su haka suke.
Haka suke 'yan ƙauye kawai. Ƙauye kawai ake fama da Rabu da su dai.
Aikin ƙarfi.
Shikenan, ba matsala. Shikenan Sabo, ba matsala.
Yawwa ranka ya daɗe. Godiya nake, godiya nake, Allah saka da alkhairi. Insha Allahu dai zan kewayo ma in Allah ya sa na ji wani labari dangane da wannan, ni ma ba zama zan ba. Yawwa, na gode. Allah saka da alkhairi.
Kai dawo daga nan.
Yallaɓai.
Me ya faru?
Yallaɓai, kare na sace min wannan.
Kai haka ne? Ka sace masa kare?
Ni wallahi ban sace mai kare ba.
Amma baka sace masa kare ba, ya aka yi kawo ka?
Ofisa, na zo wucewa ne na ji suna magana an sace mishi kare. Shine na ce karen baki ko? Sai ya ce min eh, na ce cikin shi fari, ya ce eh. Na ce jiya da dare an ɗauke shi, na ce eh. Na ce wallahi ba mu ne ba, ba mu ne ba, wallahi ba mu ne ba. Na ce bele ya yi sannu, shine ya riƙe ni, ya ce yana kawo ni ofisi. Wai ni na ɗauka mai kare. Ni kuma alhali ma ni ban san ma karen ba, kawai bakina ne na ya faɗa. Ya ce an sace mai kare. Kuma ni na cikin tafiya yau na shigo garin nan ma.
Yallaɓai, in bai san karen ba, me yasa ya faɗi kalarsa?
Wallahi wasu
In bai san karen ba, ai ba zai faɗi kalarsa ba.
Wasu mutane ne ma na haɗu da su, su biyu da wani babba, wasu sun kama su. To kuma shine nan na to na ce ni tun da ni ba Hausawa ne ba, ba ruwa na, kar su nuna mini kabilanci. Ko na to na ji suna labarin kuma ofisa ya zo ya ce ni na ɗauka mai kare, kai dama ba kya so na, kuna nuna mana kabilanci ne.
Shine nan ya sace min kare na.
Ofisa, wallahi ba ni ne ba.
Yanzu kai ɗan gwari dama mun san ka, wannan aikin ka ne.
Eh.
Za mu ajiye ka a nan sai mun yi bincike.
Wallahi ba aiki na bane ba, wallahi ofisa ba ni ne ba, kamar mu ɗaya ne nan, wallahi ba ni ne ba.
Yanzu kai Malam Garba za ka iya tafiya.
Ok, ta yallaɓai.
To.
Na gode yallaɓai.
To, Ofisa, ba ni ne ka ce in tafi ba, da Allah ofisa ka gaya musu, da Allah ka ce in tafi.
Ina za ka? Zauna. Zauna, zauna.
Da Allah ofisa.
Ka zauna nan.
Ofisa, Da Allah ka taimaka mu ofisa, da
Ka zauna.
Zauna mana. Zauna. Mana shiru. Mana shiru.
Yanzu ina so a ajiye min shi. Za mu fita operation.
Ofisa, ta karya min hannu, wallahi ta karya min hannu, wallahi.
Kai, kai, ya zama.
A ajiye min shi a ciki.
Ofisa, na ci da
Assalamu alaikum. Ina mutanen cikin garin Magamu da kewaye, to ga dama ta samu.
Domin kuwa mun buɗe muku sabon wajen wankin kaya.
Kamar
bargo, zanin gado, kaya, kai har da mahuluna.
Sannan ba kwa buƙatar kawowa da kanku, kawai ku kira wannan nambar, za ku gan mu nan take.
Za mu karɓa, sannan za mu dawo muku da su cikin aminci da yardar Allah.
'Yan Fulani Laundry Service yana nan cikin garin Magamu, Sabon Gari, bakin kasuwa. Daura da shagon Zaharaddini Sani, 'Yan Fulani Laundry Service, domin tsaftace muku tufafinku.
Allah ya biya uban zuga. Ya garin ne, gari fa ta ci wuta.
Lafiya lau.
Ba lafiya ba gaskiya.
Gari fa ya ci wuta fa.
Na fi ka san kaga wannan keken ɗan shekara 7 daga yanke wuya ne na ɗauko shi.
Yanzu me kake gani ya kamata a yi?
Sai da hizami.
Duk yadda ake ciki ai ni da kai ne.
Kai ya ne? Kai ya ne?
Mai gida.
Eh, ya.
Kana jin abin da yake faruwa kuwa gari?
Sai ka ban labari.
To me ke faruwa?
To an yanka ta tashi.
Haba!
Ana nan a gari an baza jami'ai suna neman mu.
Kai?
Kai barre, da gaske kake?
Ina gaya ma fa.
Da aka yi ne mai gida, ka ji fa an yanka ta tashi.
Damfa ta ɓaci fa.
Kai.
Me kuke gani ya kamata a yi?
San me za a yi oga.
Kai tsaya barde da Allah. Oga, za a yi ne?
Mai gida, ni fa ina ganin buɗawa.
Kada Allah can ɗan lawa.
To ana nan ana neman mu a gari. Kajin nan da aka kama ya kamata a sake su da Allah su kama gaban su. Ni fa ina ganin tafiya zan.
Yanzu na san kai mugun daɓuri ne, to wallahi kana fita ana ram da kai ba ruwanmu. Mu muna nan kangon.
Mai gida, ni fa ban shirya mutuwa ba, ina da son in rayu. Ya kake mai ruwan nan ne, ni fa wucewa zan.
Ga hanya nan ɗan lawa.
Kai ka sani duk inda zaka je ma kana ciki. Yanzu in ka tafi ina zaka je ka? Ka tsaya kawai sai mun samu abin da muke so a jikin yaran nan wallahi.
Allah ko mai gida.
Wallahi da gaske ai haka ya kamata a yi ai.
Kana ganin hakan zai yiwu?
Gaya mai dai.
Daidai abin da ya kamata a yi kenan.
To amma ya kamata da a ringa taka tsantsan gaskiya.
Kai ka sani duk wani abu da zai Ciki, mun sani.
To oga ya higo dai ban mu ma.
Sangami, gambu, bar dai a je a canja wa yaran nan guri.
Ni kenan mai gida. Hakan za a yi. Ai, hawo jaka.
Ina jin ka oga.
Yanzu ya kamata a je a san duk abin da ya kamata a yi.
Haka yi.
Shi za a je a yi.
Ka san ni ba na gudu, ruwan da yake gudu ma ba na kurɓarsa.
Shi ne nawan.
Yau Oga, ya kake taɓa mun?
Shi ne nawan ajiya.
Ka san fa ba na son kai.
Na taɓa ka wani abu.
Eh, sai mai gida. Yawa.